الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To yan uwa, assalamu alaikum. Za mu tayi shafi na 207. 207. A jiya mun soma fasali na biyar a cikin raƙa'iku. Wato ina daɗa tuna mana abin da ake cewa raƙa'iku bayanai ne. To malam, to shikenan. Raƙa'iku bayanai ne waɗanda suke sa zuciyar mutum ta zama tsiririya. To daga wannan tsirirantakar to har ta zo ta zama ba ta ma. Domin shi abu idan ka ji an ce yana raguwa, yana raguwa, yana gashi dai yana da kauri, kamar yadda aya take bayani, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. To kaga wannan yana nuna cewa zuciya tana da kauri. To waɗannan bayanan bayanai ne da suke sa ta ta zamanto raƙiƙiya, ma'ana ta zamanto ƴar siririya, ba ta da kauri. Shi riƙa kaga kishiyar gilza ce. To shi ne ƙarin bayani a nan gurin, tun tana ƴar siririyar har ta zo ta zama ma babu ita. Tunda shi duk abin da yake raguwa ba ƙara shi ake ba, me zai yi? Ƙarewa zai. To wannan kamar tushi ne akan karatun da muka yi na jiya. Idan ba mu manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana wato bai kusance ni ba da wani abin da na fi so tamfar abin da na wajabta masa. Wannan ina fata mu fahimci wata nahiya ce da take nuna abin da Allah ya fi so, fiyayyen abin da za a kusanci Allah da shi. Amma sekon magana ta biyu, magana ta biyu, wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bi nawafilil khairi hatta uhibbahu. Bawana baya gushewa yana neman kusanci da ni. A nan ya kamata mu gane cewa shi abu na farilla ba fi magana ba ce ta wani ƙoƙari. Misali, dan ka yi sallar farilla ba fi wani ƙoƙari kai ba, in ba kai ba duka za ka ci. Dan misalin ka fitar da zakka ba wai ƙoƙari kai ba, in ba ka fitar ba za ta shiga taima illa, ta yi dukiyarka illa. Inda ake maganar ƙoƙari shine ka rinka sallan na filfili. Inda ake maganar ƙoƙari shine ka rinka ciyarwa dan Allah. Inda ake maganar ƙoƙari, ka rinka aikin Allah da dukiyarka. To nan ne fagen ƙoƙari. Allah bai wajabta maka ba. To shi yasa nake son mu fahimci wannan. Wala yazal abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil alkhairi. Wato abin da ake neman kusancin Allah da shi, ma'ana kamar kai ne ka shauƙantu, ka begantu, kake son Allah, ka tashi ka sarika ina yake ka dushe shi. Bayan ka san inda yake ka doshe shi, ma'ana yadda za ka yi ka doshe shi, to ka doshe shi da wannan aikin. Ana do kamar yadda jiya na tunatar da mu cewa aikin nafila shine abin da ake tafiya zuwa ga Allah da shi. Saboda tafiya zuwa ga Allah wani abu ne na ƙarin soyayya tsakaninka da Allah. Kamar misalin salati ne ga annabi.
Ai kaga magana ce ta soyayya kai da annabi, shi yasa har kake samun lokacin kake masalati. Ina fata mu lura. To wannan aiki na tafiya zuwa wajen Allah na nafila baya da iyakar yawa, amma dai ya zamanto aiki ne na kirki wanda za a yi da niyyar neman kusanci ga Allah. Magana da nake so in raba da ita a nan gurin ita ce, wato tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka dubi rahamarsa, idan ka ɗauki aljanna, hanyar da ake samun aljanna ɓagas, to hanyoyi ne waɗannan da muke renawa, hanyoyin fadala, hanyoyin taɗawu'i, hanyoyin nafila, waɗannan dai da muka rena, ta nan ake samun aljanna ɓagas. Na fata mu lura. Saboda ni, saboda dama waɗannan layi ne na fadalar Allah. Misali, ka karanta qul huwallahu kafa uku kamar ka sauƙi alqur'ani, kaga layi ne na fadala. Idan kai tasbihi, gashi nan ladarsa ba ta da iyaka. Subhanallahi, subhanallahi, walhamdulillah, walhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Idan kai, duk wanda bai wannan aikin ba kafin shi lada a ran nan. Ina fata mu lura. To waɗannan ababen na nafilfili da taɗawu'i, to an fi samun aljanna bagas a kansu, amma su kuma ba za su iya samuwa ba sai idan an tsaye da farilla. Wannan shi yasa kake ganin su sufaye, duk mutumin da ba zai iya tsaye da farilla ba, to ba za su bashi ɗariƙarsu ba. To magana ta biyu akan wannan, fa idza ahbabtuhu kuntuhu, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsir bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. To wannan maganar tana nuna abin da ake cewa da shi al-ma'rifatu billah, ba al-ilmu billahi ba. Ba na so sai na tisa abin da na tunatar da mu a wajen karatun Ruhul Adab da Yaqutul Farida, dan na yi bayanin menene al-ma'rifatu billah, menene al-ilmu billah. Akwai bambanci tsakanin su. To a nan wannan ilimi na ma'arifa ilimi ne da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum ya ga ya ɗanɗane shi. Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin Ruhul Adabi, yana cewa man lam yanal ma'rifatar rahmani a'maruhu da'at madal azmani. Wanda bai samu sanin rahmanu ba, bai samu sanin Allah ba ta wannan sigar da ake cewa ma'arifa, to rayuwarsa gaba ɗayanta ta tozarta. Saboda me? Saboda sanin Allah ɗin nan shine abin da zai sa wato ka iya kamanta baiwa Allah haƙƙinsa. Ala ayi halin, akwai abubuwa da dama da suke nuna cewa in ba kana da ilimin ma'arifa ba, ba za ka iya sanin ma'anar wasu abubuwa da Alkur'ani yake magana da su ba ko hadisin manzon Allah. Misali, ka jarraba warware wa kanka meye ma'anar la ilaha illallahu, me bambancin ta da la ilaha illa huwa, me bambancin wannan da la ilaha illa anta, me bambancin wannan da la ilaha illa ana. Duk magana ce Allah ne yake faɗa, kuma gaskiya ne abin da ya faɗa, kuma kowane yana da ma'anarsa. To wannan ba ma'ana ba ce wacce kai za a iya a gaya maka, sai dai a yi direction ɗinka, a nuna maka hanyar da ake bi a fahimci meye a cikin wannan magana. Saboda haka za ka samu cewa su waɗanda suke da wannan fannin za su ce da kai la ilaha illallah ɗin nan tana da ɓawo, ko kuma tana da ainihin wato kwamsa, tana da ƙwaya, tana da kuma gari. To kaga wannan ashe ba wai ainihin wato wani ɓawo ba ne na ma'ana, a'a, ba wani ɓawo ba ne wanda zaka taɓa, a'a, ɓawo ne na ma'ana. Ma'ana in ka san la ilaha illallah a wannan matsayin, Ka zo ka santa a wannan matsayin, to sai ka ga ashe kai taka ta da ɓawo ce, yanzu kake da ƙwaya. Idan ka wuce gaba sai ka ga sanin da kai wa la ilaha illallah, to ashe kai da ƙwaya kawai kake da ita, sai an tauna, wannan gari kake da shi tiɗis tiɗis. To wannan shine bayanin da shi wannan hadisi yake ɗauke da shi. Shi ilimin ma'arifa, Shehu Ibrahim ya ce, wato manzo Allah sallallahu alaihi da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, an ba shi ilimi fanni uku. Fannin farko ilimi ne na shari'a. Wannan ilimi na shari'a, wato ma'anarsa shine tsara rayuwar mutane a duniya daidai da yadda za su zamanto suna da kyakkyawar mu'amala da ubangijinsu, suna da kyakkyawar mu'amala da 'yan uwansu bayan Allah, suna da kyakkyawar mu'amala da sauran halittar Allah. Wannan shi ake cewa ilimi na shari'a, na tsara yadda mutane za su zauna lafiya a kuma zauna da su lafiya. Domin a ilimin shari'a ne za a ce wannan matar wane ce, a ilimin shari'a ne za a ce wannan uwar wane ce, a ilimin shari'a ne za a ce wannan ɗan wane ne. To kowane ko shari'a ta nuna yadda za a kulla dangantaka. Ilimi na biyu da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka Isra'i da Mi'raji da shi, an ba shi ilimi na ma'arifa. Manzo Allah ya ce to wannan ilimi na ma'arifa, Allah ya ce da ni wanda aka ga ya dace da a sanar da shi wannan ilimi a sanar da shi, amma ba lalle ba ne sai kowa ya zamanto arifi. Amma wato ilmu tauhidi, al'ilmu billahi, abin da za a laƙanta maka, to wannan kowa sai ya sani. Yawwa, kowa sai ya sani. Alwujudu wal qidam wal baqa'u wal mukhalafatu, to wannan kowa sai ya koya, lalle ilalla ne. Ilimi na uku wanda aka baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, shine ilimi na sirrul qadari. To Ibrahim ya ce to wannan manzon Allah an ce da shi kada ya sanar da wani wannan ilimin, saboda babu wani mahaluki da yake da kayan sanin wannan fannin. Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da bai baka kayan yin abun ba, to ba za ka iya yin abun ba. Ai kaga karatu yana cewa tabaraka wa ta'ala, huwa allazi akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Kaga da yake Allah yana son ayi karatu, ya ce ku tuna fa Allah shine ya fito da ku daga cikin cikin babanninku, la ta'lamuna shay'an, ba abin da kuka sani. Amma daga nan waja'ala lakum as-sam'a wal absara, sai ya sa muku sam'a ji. Kaga ji kayan karatu ne, ji kayan karatu ne. Wal absar ya sa muku gani kayan karatu ne. Wal afidatu zuciya shine fahimta, kayan karatu ne. La'allakum tashkurun. Saboda haka za ka ga cewa waɗannan su ne material na yin karatu. Idan mutum baya da waɗannan, to da wahala ka same shi yayi karatu. Duk da yake da inna la ala kulli shay'in qadir, amma dai alwaqi abin da yafi bayyana shine a samu in dai mutum yana gani, to duk darajar da ake kaiwa ta ilimi zai kai. Saboda haka za a samu professor makaho, za a samu Dakta makaho, za a samu majistera makaho, za a samu mai digiri makaho. Saboda haka makanta kaga ba wata rashin lafiya bace da za ta hana ɗan adam ci gaba. Domin makanta ta hakika ita ce wacce ake maganar tir Allah ya kiyaye kada ta samu mutum. Wa inna la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wannan gani na ido ba matsala ba ne, rashin lafiya ce. Amma makanta ta hakika shine a ce zuciya ta hakika ta mutum ta zama makauniya. To wannan in ba ya je an yi ya samu kati a asibitin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to fa ba zai taba warkewa ba. Idan sa ba zai buɗe ba, idan zuciyarsa ba zai buɗe ba.
Wannan ita ce haƙiƙanin makanta. Yawwa. To saboda haka za a ga sai dai Abubakar a shi da Sayyidi Ali su ne mutanen da suka soma shan wato ruwan ma'arifa daga fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Umar yake cewa wallahi na kasance wasu lokatai tsakanin Sayyidi Abubakar da Sayyidi Ali in suna magana kai ka ce ni wani bagwari ne, saboda suna magana da abin da ba na fahimta me suke faɗa. Wannan shine wato ilimin ma'arifa. To kuma wannan ba wai yana nuna Sayyidi Umaru ba arifi ba ne ko kuma bai da ilimin ma'arifa, amma dai kowannen mu ya san cewa Sayyidi Umaru an riga shi musulunta, kuma an riga shi zama da manzan Allah. Sayyidi Ali ya riga shi zama da manzan Allah, Sayyidi Abubakar ya riga shi zama da manzan Allah. Tunda dama Sayyidi Abubakar abokin manzan Allah ne, shi kuma Sayyidi Ali dan gidan annabi ne. Lokacin da babansu Abu Talib ainihin wato aka yi zama aka yi mitin na family, yana da iyalai kuma gashi bai da abin duniya, saboda haka sai aka yi mitin aka ce to ya kamata a rage 'ya'yan nan, kowa ya kankama wanda zai kama. Maza Allah ya ce to ni dai ku bani Ali. Sauran dangi suka ebo inda za su yi ba, aka rage masa nauyin sha'anin iyalai. To tun lokacin sai dai Ali ya zama dan gidan annabi. To sai wanne? To wannan shine abin da nake so zan yi mana wato kamar matashiya ko kuma tuni akan wannan. Wa'annan bayan Allah wa'anda Allah yake baiwa irin wannan matsayi ba su da kama, babu inda babu su. Wa'anda ainihin wato Allah ya sa suka azurta da wannan soyayyar ta Allah, babu inda babu su. Kafin Allah ya kawo mana Maulana Shehu Ibrahim, ba a faye samun su a cikin 'yan sakola ba, an fi samun su a cikin ƙazaman mutane. Saboda haka wannan shi ya sa mutane suka dinga ɗaukar cewa ai duk wani mutumin da zai yi kwalliya to baya tare da Allah, ko kuma ba na Allah ba ne, ko kuma ɗan duniya ne. To wannan kafin zuwan Shehu Ibrahim ne, amma da Shehu Ibrahim ya zo saboda ya nuna mana bayan Allah babu inda babu su. Idan ka ce ga simfin da babu na Allah, to sai a ce kai ne ba na Allah ba a cikin wannan simfin, babu wani simfi. To sai mu je alai sani shafin da kake faɗa na 208.
Takwas na ana Abi Hurairah.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إذا خرجت روح المؤمن تلقاها ملكان يسعدانها. An karɓo daga sai Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idza kharajat ruhul mu'mini, idan ruhin mu'mini ta fita daga jikinsa, talaqaha malakani, sai wasu mala'iku guda biyu su tarbe ta, sai su karɓe ta, sai su yi sama da ita. قال حماد رضي الله عنه: فذكر لنا من طيب ريحها والمسك، ويقول أهل السماء: روح طيبة جاءت من قبل الأرض، صلى الله عليه وعلى جسد كنت تعمرينه، فينطلق به إلى ربه عز وجل، ثم يقول: انطلقوا به إلى آخر الأجل. قال: وإن الكافر إذا خرجت روحه. قال حماد: وذكر من نتنها وذكر من أين؟ لعنا، ويقول أهل السماء: روح خبيثة جاءت من قبل الأرض. قال: فيقال: انطلقوا به إلى آخر الأجل. قال: ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم ريطة كانت عليه على أنفه هكذا. An karɓo daga Sayyidi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idza qala Hammad, Hammad ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, idza kharajat ruhul, wato idan ruhi ta fita, fa zakara lana Hammad, Hammad ya ce da min tibi rihiha, daga ƙanshin, wato daɗin ƙanshin ita wannan rai ta mumini, wal miski ne ko wal miski, wato ya kamanta mana shi da almiski.
Wa yuqalu, ana cewa, wa yuqalu ana wa yaqulu Ahlus sama'i, mutanen sama suna cewa, ma'ana halittar Allah da ke sama. Ruhun tsaibatun, kai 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 kai, ga wani ruhi nan mai kanshi, ja'at min qibal al-ard, ga tunan an to da ita daga ƙasa. Ka duba irin yadda wato sama take, amma ruhi ta mumini idan ta tafi sai kanshin ya bule su, sai ce kai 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 kai, ga wani rai nan mai kanshi daga ƙasa. Sallallahu alaiki, Allah ya maki salati, Allah ya ji kanki, wa ala jasadin, Allah ya ji kan jikin da kunti ta'muri ne wanda kike raya shi. Fa yun talaqu bihi, sai a tafi da shi ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa azza wa jalla mai girma da ɗauka. Sun mai kulu, sannan sai ce in taliqu bihi, ku tafi da shi ila akhiril ajali, ƙarshen duniya, ku je can a aje shi ƙarshen duniya, kana a kai shi mahuta. Kana ya ce wa innal kafir, shi ko kafiri, idza kharajat ruhuhu, idan ruhinsa ta fita. Kala Hamadan, Hamadu ya ce wa zakara, sai ya ambaci, maza Allah ya ambato min natniha, daga warinta. Wa zakara la'anan, sai ya faɗi wata tsinuwa wacce wato su mala'ikun za su yi, wato da kuma yanya da za su yi. Wai kul Ahlus sama'i, su wa'inda suke saman sai su ce ruhul khabith, ter ter, wata bakar rai, wata ran mutumin banza ga ta taho, ja'at min qibal, ga tun za a zo da ita daga ƙasa. Kala ya ce fa yuqalu, sai a ce in taliqu bihi, ku tafi da shi ila akhir al ajali, zuwa ƙarshen duniya. Daga nan kuma ne kawai masaukin ƙarshe, sai a kai shi inda za a kai shi masaukinsa. Kala ya ce warar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya mayar da raikatan wani wato mahuni, kanat alaihi ala anfi, wacce take hancinsa, wato ma'ana ya rufe hancinsa haka za, ma'ana saboda yana ba da labarin irin wato warin da misalin za a ji, sai ko a mutum ya haka ya rufe abu, in ya faɗa yake wani irin wari, to kaga sai ya dafa hancinsa, ka kamar kammala maganar yadda yanayin yake ne. عن البراء رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار، فانتهينا إلى القبر ولما يلحد، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأنما على رؤوسنا الطير، وفي يده عود ينكت به الأرض، ينكت به في الأرض، فرفع رأسه فقال: استعيذوا بالله من عذاب القبر، مرتين أو ثلاثا. ثم قال: إن المؤمن إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه وهو يسمع خفق نعالهم يأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ربي الله. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام. فيقولان له: من هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقولان: وما يدريك؟ فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. فذلك قول الله تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فينادي مناد من السماء أن قد صدق عبدي فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة، فيأتيه من روحها وطيبها ويفتح له فيه مد بصره. وإن الكافر أو المنافق إذا وضع في قبره وعادت روحه في جسده يأتيه ملكان فيجلسان فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ها ها لا أدري. فيقولان: ما دينك؟ فيقول: ها ها لا أدري. فيقولان: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: ها ها لا أدري. قال: فينادي مناد من السماء أن كذب فأفرشوه من النار وألبسوه من النار وافتحوا له بابا إلى النار. قال: فيأتيه من حرها وسمومها ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه, ثم يقيض له أعمى أبكم معه مرزبة من حديد لو ضرب بها جبل لصار ترابا, فيضربه بها ضربة يسمعها ما بين المشرق والمغرب إلا الثقلين فيصير ترابا, ثم تعاد فيه الروح. رواه أبو داود والنسائي. An karɓo daga Sayyidi Bara'u, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama, mun fita tare da manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, fi janazatan, a wata janaza, min al ansari, ta mutanen Madina, wani mutum Madina ne ya rasu. Fanta haina ila al, sai muka je har dab da kabarin mutumin da aka haƙa masa. Walan ma yulhad, amma ba a riga aka sa shi a cikin kabarin ba, wato ma'ana ba a gama haƙa kabarin ba, an dai haƙa amma ba a yi lahadu ba, ma'ana ba a yi lahadu ba. Lahadu shine irin ya da ake faɗa, ko kuma uwa ake cewa ko ya malam gazi ya yawa, ba a yi masa, wato ba a yi ya ba, shine ɗan ramin da ake a gefen alƙibla a wajen ƙasar da take da tsauri, ba ƙasar da take mara tauri ba irin tamu. Mu dole sai dai a yi shakku, a tsaga, a sa mutum a ciki, shi kenan. Kuma dabarorin da ake da su na sa mene ne a sa shi kenan, kuma a bashi da ikon Ubangiji. To wannan ma yulhad, ba a wato haƙa masa wannan ita yab ba. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya zauna, wajalasna haula, muka zauna gefen sa, masu aiki suna ta aiki. Ka annama ala ru'usina tsairu, ka ce tsuntsu ne a kanmu, yadda ba ma iya tashi, ba ma iya wato magana. Wa fi yadihi udun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ice a hannunsa, yankutu bihi fil ardi, yana sakace da shi a ƙasa. Farafa ra'sahu, sai manzo Allah ya daga kansa, fa qala, sai ce: istaizu billahi min azabil qabr, jama'a ku nemi tsari da Allah da azabar, wato ku nemi tsari da Allah da azabar kabari. Marratayn, su biyu manzo Allah yana faɗar haka, aw salasan, ko kuma sau uku. Fa qala, sai ce: innal mu'mina mu'mini, innal mu'mina mu'mini, idza wudi'a fi qabrihi, idan wato aka aje shi aka sa shi a kabarinsa, idan aka wato aka sa mumini a kabarinsa, wa tawalla anhu ashabuhu, mutanansa suka juya. Umar, ka bashi abin nan tasu mana. Yawwa, ka manta. Za a yanzu ya ɗauki karatun su da shi. Ya kaza yawa. Innal mu'mina, wato mu'mini, idza wudi'a fi qabrihi, idan aka aje shi a cikin kabarinsa, wa tawalla anhu ashabuhu, waɗanda suka kawo shi suka juya, ma'ana suka juya suka koma gida, wa huwa yasma'u khafqa ni'alihim, yana jin khafqa ni'alihim, fafat fafat na takalminsu, ma'ana waɗanda suka rakko shi, fafat fafat na takalminsu da suke yi, to yana ji. Ya atihi malakani, to idan suka tafi sai mala'iku guda biyu su zo masa, fa yuju lisanihi, sai su zaunar da shi, kai na kwance, ya ce na tashi ka zauna, sai tashi ya zauna. Fa yaqula lahu, sai su ce da shi: man rabbuka, waye Ubangijinka? Fa yaqulu, sai ce: rabbi Allah, Ubangiji na Allah. Fa yaqula lahu, sai ce: ma dinuka, to me addinin ka? Fa yaqulu, sai ce: dini al-islam, dini da addini na musulunci nake yi. Fa yaqula lahu, sai ce da shi: man hadar rajulu, waye wannan, allazi bu'isa fikum, wanda aka aiko maku? Fa yaqulu, sai ce: huwa rasulullah, ce ai manzon Allah shine aka aiko mana. Fa yaqulan, sai ce: wa ma yudrika, to ya aka yi kasan shi, ya aka yi kasan shi cewa shi manzon Allah ne? Fa yaqulu, sai ce: qara'atu kitaballahi, na karanta littafin Allah, fa amantu, na ba da gaskiya, bihi, da shi, wa saddaqtu, na gaskata shi. Fa zalika, ya ce wannan shine ma'anar qaulullahi ta'ala, fadar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti.
Allah yana tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya da shi da magana tabbatacciya fil hayatid dunya, a nan duniya haka za su rayu, wa fil akhirati, a lahira ma haka za su tashi. Fa yunadi munadin, sai mai shele yayi shele, mina sama'i, daga sama, an qad sadaqa abdi, bawa na ya faɗi gaskiya, haka maganar take. Fa abrishu, saboda haka ku yi masa shimfiɗa, min aljannati, daga kayan aljanna, a ebo kayan aljanna a yi masa shimfiɗa a kabarinsa. Wa albisuhu min aljannati, ku ebo kayan aljanna ku sa masa. Waftahu lahu baban, ku buɗe masa ƙofa, ila aljannati, zuwa aljanna. Qala, sai ce fa ya atihi min rauhihi, sai kanshinta sai ya zo masa, wato daɗinta, wa tsibiha, da kanshinta da daɗin sai rinka zo masa. Wa yuftahu lahu fihi madda basarihi, sai a buɗe masa iya ganinsa. To a nan kafin mu tafi, saboda hadisin yana da tsawo, magana ake akan idan mutum ya mutu, magana ce ta tambayar Munkaran da Nakiru. Babu wani mutumin da zai mutu a duniya face waɗannan mutanen sun zo masa. Idan suka zo masa za su yi masa tambaya. Abinda za su tambaye shi, waye ubangijinsa? To sai ce Allah. Waye annabinsa? Annabi Muhammadu. Me addininsa? Addinin musulunci. Wannan shine. Amma saboda kada a wato razana mutum ko a bashi satar ansa, nuna masa mutum za a yi a ce waye wannan. To mumini yana kallon wanda aka nuna masa sai ce wannan ai annabi Muhammad ne. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya buƙatar a gabatar da shi idan ka gan shi, baya buƙatar a gabatar da shi idan ka gan shi, shi shi ne. Saboda haka kana ganin sa kai mumini zaka ce ai wannan manzon Allah ne, ai shi ya zo mana da addinin gaskiya, muka karɓa muka ba da gaskiya da shi. Wannan a nan maganar zata take, sai ce to dama mun zaci za ka faɗi haka, kwanta kai bacci, bacci irin na ango wanda ba wanda zai tayar da shi sai amaryarsa. To daga nan kuma sai a buɗa masa iya condition a kabarinsa, sai a buɗa masa iya condition daga aljannarsa, sanyi zai rinka zuwa, ƙanshi zai rinka zuwa. To da sauran karamci wanda Allah zai yi masa a nan, na kawo masa kayan aljanna, na kawo masa sutura ta aljanna, na faɗaɗa gurin ya zamanto ya zama wani guri daban, ba wai kabari ba ne, a'a wani guri ne daban. Tunda maza Allah yana cewa alqabru rawdatun min riyadil jannati aw hufarun min hufarin nari. Kabari dausayi ne daga cikin dausayin aljanna ko kuma rami daga cikin ramin wuta. Kaga idan ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, ai babu zancen a ce ana ƙasa, ana wani guri dai kuma Allah shi ya san yadda yake. Yawa to kabarin ma shi wannan sai dai Muhammad Attijani a cikin Alfawzu wan Najat ya yi bayanin cewa makabarta kala biyu ce, akwai makabarta ta ammatin nasi, akwai kuma makabarta ta khasata ibadillahi. Akwai da yawa mutanen da suke inda aka binne su da za a duba ba za a gan su gurin ba, suna waccan makabartar. Suna waccan dama ana miƙawa ana aje su kuma za su ɗauki kayan su tafi da shi can, amma a nan sai a ce nan ne kabarin wane. To wannan tana faruwa. To wannan shi yasa ake son a saba da yawan faɗan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yana da kyau mutum ya san darajar annabi, kada mutum ya kuskura ya raunana darajar annabi a rayuwarsa ta duniya. To idan mutum ya yi wannan, to in aka je can, to nan ne wato rashin wato kyan lamarin. Abin da ya sa ka ga su malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, ba sa sassauci idan aka zo da abin da zai tauye darajar annabi. To wa ka cika tashi za a yi wa mutum in aka baka da wannan gurgun imanin, to harkar mutum a lahira ba za ta yi kyau ba. Maza Allah so ake ka rinka jin Ganin girmansa, kana jin girmansa a zuciyarka. Kuma duk abin da za ka suranta na darata manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Yawwa, to kuma ka darata shin shine zaman ka lafiya da Allah. To wannan shi yasa su malamanmu wato ba sa sassauci akan duk wani taɓa martaba ta manzon Allah da za a yi, saboda kullum abin da ke manufarsu da mutane shine su samu lahira mai kyau. Allah ya samu dace. To wannan na farko kenan. Yace wa ammal wa in kana kafira, to idan kafiri ne, ina tsallan ne wajen tashin ko, idan kafiri ne awul munafika ko munafiki, idza wudi'a fi qabrihi, idan aka sa shi a kabarinsa, wa adat ruhuhu fi jasadihi, to ransa za a dawo masa da shi a jikinsa. Saboda shi rai jama'a, rai kala biyu ne. Akwai rai na motsi, akwai rai na mayyazewa. To idan suka tafi, idan aka ce rai na motsi ya an zare shi, to shi kenan shi ne mutuwa. Amma rai na ganewa dan an zare shi, to ba mutuwa ba ce. Wannan ana cewa da shi bacci ko makuwa ko kiɗimewa, ga nan dai. Saboda haka za a ga wani mutum da gaske ne yana bacci, amma sai tashi ta tafiya, ko bacci yake, irin masu gigin baccin nan. To saboda haka wannan shi ake cewa bacci. Amma aka zara rai na motsi, wannan shine mutuwa. To in an mutum a cikin kabarinsa, sai a dawo masa da rai wato na ganewa. Dama zancen motsi kuma ai an shiga wata area daban. Yawwa, an shiga wata area daban. Wace area ce? Area ce ta automatic. Yawwa, duk yadda guri yake kaɗan, Allah zai iya girma shi. Ana ba da hikaya, ana cewa wani mutum ne wata rana a ranar Juma'a. To ba wai duka yadda kissar zan take haka zan kawo ta ba, amma dai abin da nake so kawai na mahallin shahidi shi zan faɗa. To an zauna a masallacin Juma'a, liman ya soma huɗuba. To sai mutumin nan ya ji matsuwa, matsuwa ta kama shi. Ga akwai wani bawan Allah kusa da shi wanda suke cikin masu makshufai. Da ya ga halin da yake a ciki, kawai sai ya ɗan kara haka riga a gabansa, ya ɗan ɗaga hannunsa haka. To ai mutumin nan sai ya gan shi a wani famfarmin jeji, ga gurin tsugunawa na kala-kala, ba ko tsuntsu ba ya ji motsinsa. Ya je ya tsuguna, ya yi tsarki, ya yi alwala.